Ga Malam Kazami, wato malamin batsa.
To.
Malamin batsa gandun ƙarya.
Eh.
Na ga shi ma har shiga magana yi. Yana cewa ai kwata-kwata a duniya bai kamata a ce wai an ƙaryata maganar manzo Allah ba. Kai ka taɓa jin wanda ya ƙaryata maganar manzo Allah kuma musulmi?
Ba ta yi ba, bai yiwu.
An taɓa yin musulmi ya ƙaryata manzo Allah? Wai yaushe Bukhari ya zama manzon Allah dan Allah da Muslim?
Ƙwarai ko.
Da ka ce wai Bukhari da Muslim sun yi ƙarya, sai a ce ya ƙaryata manzon Allah. Ni ban taɓa jin sharri irin yan sunna ba. Eh? Shi wa yanzu wannan wanda nake gaya maka ɗin nan, shi malamin batsa ɗin nan gandun ƙarya, shi wa kullum bai da aiki sai dai ya tara matan mutane kawai ya ta zancen batsa yana tada masa sha'awa, iya aiki shi kenan.
Ƙwarai. Tatsuniya.
Billahi la ilaha illa huwa, aiki shi kenan kawai, matan mutane yake tarawa. Kuma a duniya da ya san kunya wannan, in mutanen kirki ne na magana bai kamata ya sa baki ba.
Gaskiya ne.
Saboda ƙazahi da ya shayi a kama shi da ƙazahin a kai shi kotu, kuma ya gaza kare kanshi.
Ƙwarai ko.
Bari in gaya maka, na farko Profesa Makari ya yi mashi sharri, ya ce wai duk inda aka samu wani ya yi batanci ga manzon Allah, wai shi ke buga waya yana kare wannan mutumin. Ya ce yana da odiyon, aka turke shi har kotu aka je, wallahi ya gaza hiddo odiyon, bai da shi. Kuma a huɗubar Juma'a ya ce yana da odiyon, kuma ga bidiyoyin nan suna yawo yanzu haka. Sannan ya zo ya ma likitoci su ma sharri, ya zarge su da mugun sharri, su ma suka turke shi babu hujja. Kuma ba a daɗe ba ya yi ma gwamnatin Bauchi wani mugun ƙazahi, ya ce wai akwai wani hotel yana nan, nan ake taruwa, maza suke taruwa a ɗaure auren maza da maza da kuma mata da mata. Ya kuma ce a turke shi in ana iyawa za a kawo hujja.
An yi haka.
Wallahi gwamnati ta zo ta yi taro aka nemo shi, babu dalili, sai dai aka sa shi ya yi bidiyo ya karyata kanshi.
Inna lillahi.
Kuma bidiyon yanzu haka yana nan. Amma kuma kai ne mutanen arziki, mutanen kirki suna magana zaka sa baki? Shekara nawa kana batsa cikin mata, ka taba ji mun ma magana?
Ƙwarai ko.
Mata kake tara haka ta masu zancen sha'awa fa. Tun da kake wannan rashin kunya, dan Allah ka taba ji mun maka magana? To muna da jallayi ne, ba a ƙetaro shi.
Gaskiya ne.
Ka buɗe baki kai wa yanzu bulala 80 80 sau uku ke bisa kan shi. A ka'idan musulunci yanzu a ce za a yi shari'ar musulunci, ka yi ma likitoci ƙazahi, ka yi ma Profesa Makari ƙazahi, duk an turke ka har kotu baka da hujja. Ka zo kai ma gwamnatin Bauchi ƙazahi kwanan nan, ga bidiyo ka yi ka kare ta kanka. Kirga man bulala 80 sau uku. Ba 240 ba?
240.
A ƙa'ida kuma Allah ce in kai ƙazahi ba a ƙara ansa shaidar ka.
Ƙwarai.
Wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun.
Gaskiya ne.
In kai ƙazahi, kai yanzu a zamanin hadisi ma fa ba an sa hadisi daga wurinka. Sun ce wanda ya taɓa yin ƙarya in an zo ruwaito hadisi shi ban da shi dama. To kai ne yanzu ana maganar Qur'ani zaka sa baki? Bukhari shine ya zama manzon Allah, dan an ƙaryata Bukhari da Muslim ka ce an ƙaryata maganar manzon Allah. Shi wa Bukharin nan bai ɓoye ba, a cikin Tadribin Rawi shafi na 52 ya ce mafarki ya rubuta wannan abu.
Gaskiya ne.
Kuma ba su yi zamani da manzon Allah ba. Aƙalla rubuta littafin tsakanin shi da manzon Allah ya kai shekara 200 da wani abu, saboda haihuwar shi kawai shekara 183 ne. Haɗa man shekarun ilimin shi. Akwai bincike da ya kai wajen shekara 50 da wani abu ne ya rubutun. Shekara 200 da wani abu ne. Kuma bai ɓoye ma kowa ba, ya ce mafarki yayi. A cikin Tadribin Rawi kamar yadda ce ma shafi 52 ya ce shi yayi mafarki wa ka annani waqifun baina yadayhi, ya ga kamar ga ya ga manzon Allah a mafarki, wa bi yadi mirwahatun azubbu anhu, na ga kamar ina da wani mahilhici ina mashi firfita ina kore mashi abu. Yace fasa'altu ba'd al-mu'abbirin, sai na tambayi masu fassara mafarki malaman tsubbu, na ce to ya wannan mafarki yake? Su malaman tsubbun faqala li, sai ɗaya daga cikin su ya ce mashi anta tazubbu anhu al-kaziba, kai zaka riƙa ba manzon Allah kariya. Yace wa huwa allazi hamalani ala ikhrajil jami' sahih. Yace da wannan kawai yasa na yi tunani nace bari dai in rubuta wannan abu. Haka kawai fa. To kuma yanzu dan an karyata shi sai ka zo ka ce maganar manzon Allah ce. Kai saurara ka ji, manzon Allah na raye fa. Allah yake gaya mashi ya ce kana nan cikin ku akwai munafukai da kai ma baka iya gane su.
Ƙwarai kuwa.
Maradu alal nifaqi la ta'lamun. To balle wanda ya shekaru aru aru manzon Allah da rasuwa sannan ya zo.
Ƙwarai ko.
To billahi lazin zaka je kai ta batsaka cikin mata dai ka je kai, amma kakka suke ka riƙa ketaro maganar da Qur'ani. In mutanen arziki na magana to kai shiru.
Gaskiya ne.
Saboda zan tado magana bulalan nan 80 ta kowanne he sun yi. Bauchi dai ka san jihar mu ne, masu suka jihar Bauchi take. Jihar mu ka je kai makazahi. Wallahi na je mai girma gwamna magana ce a kamo kai ma bulala, ina tabbatar maka. Tun daga yanan dai kayi bidiyo yanzu ka kare ta kanka.
Ƙwarai ko.
To wallahi na je ma gwamnan Bauchi magana a zuwa ma bulalan nan 80. Kai shiru in ka ji mutanen kirki na magana. Kai yanzu a ka'ida ba an sashe da ka.
Tunda dai su waɗannan waɗanda ke da matan 'yan ƙungiya ne, 'yan uwanka, sun yarda su riƙa tara maka matansu, kana zuwa kana batsa, kana motsa musu sha'awa haka kawai ba gaira ba dalili, to wannan ka je ka ci gaba da yi, amma ka ƙara ƙetaro magana tafiya Alƙur'ani. Ko a cikin 'yan sunne kai bai kamata in ana magana ka riƙa sa baki ba.
Gaskiya ne.
Ka san mutum biyu ne da wannan girma ya riga wayo na Kaduna, shi ma bai kamata in ana magana ya riƙa sa baki ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ba sam. Ana magana su riƙa yin gum, su bari mutanen kirki su magana.
Suna da abubuwa.
Suna da tabo iri-iri. Saboda haka ayi hattara, ba a ƙetaro nan ɓangaren Qur'ani. Wani a duniya yanzu a ƙasar nan ya isa ya ce mana wai Bukhari da Muslim wai magana manzo Allah? Duk karere nan da muke yadda cikin Bukhari, sai ka ce manzo Allah ya faɗi wannan magana?
Alama.
Hattara, hattara. Allah ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Allah ce haƙiƙa mun aika cikin kowace al'umma rasulan.